Ta ku ji, mun sake maimaitawa, in mun shiga musiba ba ma bukatan taimakon manzon Allah.
Kenan to ga ina ya kai wannan hadisi? Akwai alhadisul amim da ya kai alkiyama, shi ne alhadisul amim. Inna zalzalata sa'ati, akwai wata musiba ta kai wannan? To shi kuma ce a wannan ranar ne Annabi Ibrahim zai buƙace ni. Me ya laifin shi wa Busiri dan ya ce Rasulullah ba wanda na tana da a rana illa kai? Magana ake dama tsakanin bayi da Allah, ko ana magana bayi? Yana magana maliman aluzu bihi fil khalqi, da aka ce ya akramal khalqi, ya kai fiyayyen halitta, a cikin halittar nan bani da wanda zan fake da shi sai kai. Shi annabi ne faɗa haka. Shi ya ce an bani dama a roƙa a min, na roƙi biyu a duniya, na aja ɗaya sai da za ku buƙace ni har Ibrahimu. To idan faɗar Shehu Busiri maliman aluzbi siwaka ya keta janibin Allah kenan, ma'aiki ne koya mai. Dan bai kamata ban haka ne da suka faɗa, ma'aiki ya ce ake sa rai gare ni, bayi suke kwaɗayi guna har Ibrahimu, halitta duka suna sa ran me zan musu a Ibrahimu, sai a ce masa ina ka kai Allah? Ya kamata su faɗa masa haka, ko ba fahimce ni ba? Inda da gaske suke. To Shehu Busiri ilimi ne yasa shi wannan magana, ba jahilci ba. Sanin Allah ne yasa shi ya faɗa ka, ba rashin saninsa ba. Duk mai ganin wannan baitin ba daidai ba ne, shi ne kansa ba daidai ba. Ya karama la khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi. Fa inna badala rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu nadiqun bifami. فاق النبي نبي خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. ومبلغ العلم في أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. Duk mai masa baitin nan bai san sunna ba, ba abin da ya haɗa shi da sunna, ta yi gabas ya ban yamma. Me yasa za a je lahirar? A Buhari yana nan, a Muslim, a Tirmidhi, a Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud da Masanidu, Ma'ajimu, dukkan sunanu. Za a je a auna ayyukan, rana ta dinga ta farfasa mutane, ayyukan duk sun zama babu wanda za su tsallakar a cikin. Da ƙarshe sai me za a yi? A ce a tafi gun Annabi Adamu neman shawara. Ba haka yake ba a Bukhari? An aka je ce a ku tafi Allah, gun Allah kai tsaye. Wallahi ya san baka isa ba, kai ɗin banza, kai ɗin wofi, wace macen ce ta haife ka? Ka tafi Allah gun tsaye, gun Allah kai tsaye, ko gun mala'ika ka je kai tsaye, dukan tsiya zai maka. Me kai wa Allah da zaka tafi gunsa kai tsaye? Me kai wa Allah da zaka tafi gun Allah kai tsaye? A je gun Annabi Adamu, ba zai ce tafi gun Allah ba, ya san baka isa ba. Sai ce a tafi gun Nuhu, a tafi gun Annabi Nuhu, shi ma bai ce a tafi gun Allah kai tsaye ba. Ya ce mi? A tafi gun Ibrahim, shi ma bai ce a tafi kai tsaye da a yau kuke faɗa ba ko suke faɗa. Ya ce a tafi gun Musa alaihi salam. Musa alaihi salam ya ce a tafi gun Isa alaihi salam. Musa alaihi, Isa alaihi salam lam yazkur zamban, sunan duk sun faɗi zunuban su waɗancan, ga laifin da ne ba zan iya ba. Amma Annabi Isa bai faɗi zunubi ba, shi bai taɓa zunubi. Amma me yasa ya kasa? Makaminsa bai kai ba. Ko baka taɓa zunubin ba, sai kuma darajar ka ta ƙure. Sai ce ku tafi gun wanda darajarsa ta ƙure ka kat. Tafi gun shugaba, jagaba, kukurba, maras tamka, shamaki a babbar fada, taskira asiran zati, ma'aji amanar allo, maga sirrin kudura na Abubakar dan adana na Mustapha, maji Isra'i, katankuwar asirai, hadarin sani Muhammadu me ke ta shamakai, ya zarce makarai, ya je ga babba halara, ya tadda babban sarki, ya mai ganin kasaita, mugai da manzan Allah.
Ce ku tafi gunsa, a tafi gunsa, a je dan wa. Saƙon nan ba na Abdul Jabbar ba ne. In ka raina shi a yau, a gobe za ka ci gidanku. Buhari ya rawaito da waɗannan duk littafai da na faɗa maka. Haka abin yake. Ka iya raina ni, amma da Allah ka raina saƙon. Yi watsi da ni, amma ɗau saƙon. Ya fi ƙarfi na fi ƙarfinka. Za a je gun manzon Allah. Annabi zai ce a'a, ku tafi gun Allah, yadda a yau suke faɗa mana, tafi gun Allah kai tsaye, kakka sa annabi a ciki, kakka kama. Allah bai taɓa yi ba sai dan annabi, shi kuma muɗin laƙan. Duk tsawon gemun ka, duk iya ƙaƙalanka, duk taurin kanka, duk bala'inka, Allah ba zai ba sai dan annabi. Gashi na gidigat yawmul haq. Na muku karatu a faɗin Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni. Duk inda Allah ya kawo iza, a jawabin amsa sai ya ce kul. Duk Qur'ani sai abu ɗaya, iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib, bai ce fa kul. A ji ko duk inda ya ce sa'ala zaka ji iza, zaka ji kul, ko iza ko sa'ala, da sharaɗin iza ko babu zaka ji kul. Yas'alunaka anil ahillati qul, yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul. Duk inda ka ji yas'alunaka ko iza zaka ji qul, in dai bayan ta sharaɗi ne ya zo. Amma banda wannan yas'alunaka din, idza sa'alaka ibadi anni sai ce fa inni, bai ce fa qul ba, dan me? Ya nuna qurbi. Haka ne. Sai ce ujibu da awatar da'i iza da an falyastajibu li wal yu'minu biya la'allahum. Anan kar in shiga wani karatu dai, bari mu koma can. Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi wannan dama. Za a je a ce masa ga mu yau mun gaza, sallah ta gaza, azumi ya gaza, hajji ya gaza gaza. Za kuma ji gun annabi a ce ga mu mun ka kanmu, ya ce me? Annallaha. Jama'a ku ji daga yau, jama'ar Magashi da ma duk masu ji, annabi ya ce a sa wasiɗa Allah ya yi dan wani abu, ya ce aikinsa ne shi kadai. Ana laha. A faɗa man in faɗa mai yayi, ni kadai ne na isa na yi, in ban da annabi Muhammadu babu wanda ya isa yayi wannan. Sallaka in ta isa dan gidanku, ga yawa sallar ta je gun Allah ta gaya mai. In azumin naka ya isa, ga yawa azumin ya je. In hajjin da kai ya isa, ga mai ya je gun Muhammadu za a. Kuma da aka je ya ce haka ne, kun yi daidai ya ku masoya. A gaya wa Allah ya haƙura ya